Rahmatullah wa barakatuh. Muna ƙara gode ma Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kawo mu yau Juma'a 2 ga watan Safar, shekara ta 1448 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan 7 shekara ta 2026 miladiya. Hudubar mu ta yau tana magana ne akan kiyayewa da sallah. Kuma kamar da muka sani, sallah tana daga cikin al'amuran da annabawa suke amfani da su wajen wato neman Allah ya yaye musu wato abubuwan da suke damunsu na duniya. Suna amfani da sallah domin neman taimakon Allah. In suna neman nasara, sukan yi salloli domin Allah ya ba su nasara akan abokan gabansu. Da haka mun san cewa muna cikin wani yanayi wanda abubuwa da yawa suna damun mu na duniya, amma mun mance da magani. Muna neman nasara da taimako a wurin Allah, mun mance da menene a hanyar da za mu bi mu samu wannan nasara. Babu shakka wannan nasara Allah ya sanya ta kacokam a cikin sallah. Allah ya ba mu ikon kiyayewa da sallah kamar yadda ya umarni. Hakika godiya ta tabbatar ma Allah wanda muke gode ma, muke neman taimakonsa. Muna neman Allah tsari daga sharrin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shi ne shiryayye, babu mai iya batar da shi. Allah ka shiryar da mu. Wanda kuma ya ɓace, babu mai iya shiryar da shi. Ina mai shaida cewa babu abin bauta da gaskiya a bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba za a haɗa shi da kowa ba a wurin bauta. Ina mai shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzonsa ne. Allah kai tsira da aminci da albarka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma haka nan ka sa iyalansa tsarkakakku da sahabbansa masu girma da dukkan wanda suke da'awa a tafarkin manzon Allah har zuwa ranar sakamako. Ya ku yan uwa, hakika sallah gimshiki ce daga cikin gimshika addini. Sannan kuma sallah tana faranta idanun mumini. Sannan sallah kuma ita ce wato abin guri ga mutanen, abin guri ga bayin Allah masu ƙoƙarin koma ma Allah. Sallah kuma ita ce sanadiyar samun nasara da kuɓuta daga azaba Allah a wajen mutane masu jin tsoron Allah. Ya ku yan uwa musulmi, hakika akwai buƙata wato mu yi ƙoƙarin neman Allah ya yi muna musibbun da suke damun mu. Muna neman Allah ta'ala bakan ciki da damuwa wadda muke da Allah ya yi muna, amma ta wace hanya? Wato ta hanyar sallah. Sannan kuma masibu da suke damun mu, Allah ya sassauta muna su duka ta hanyar sallah. Wato sallah tana sanya natsuwa a cikin zuciya, tana sanya mutum ya huta, tana sanya mutum ya zamo ba zai shiga cikin tsoro da damuwa ba. Wato da yawa daga ciki Allah yana kawo jarrabawa, amma sai ku ga bayin Allah waɗanda suke suna jin tsoron Allah, suna sallah wato yadda ya dace bisa ga umarnin Allah, su cika ruku'inta, su cika sujuda, su cika karatu, babu gargada, ga tsoron Allah a ciki, ga mai da hankali a cikin askar da kowace irin gaba ta sallah. To irin waɗannan bayin Allah, Allah na jefa natsuwa ko da lokacin da suka kasance suna cikin firgici ne, sai Allah ya sanya musu natsuwa. Akwai wani mutum a Basra, wato shi amintacce ne na jama'a. Idan mutane suka ci kasuwa, yamma ta yi, sai su ba shi kuɗinsu, sai ya ɗauki waɗannan kuɗin ya yi dakonsu ya je ya aje. Idan suka koma gida, to sai ƙoƙari ya hannunta dukkan dukiya wanda ya ba shi ajiya ga mai ita. Ana haka wata rana sai ya haɗu da barayi. Ashe wannan lokacin wani ɓarawo ya haƙe shi, zai taso a kan raƙuminsa, sai ɓarawon ya yi magiya, ya ce ciki shi ka ciyo, ka taimaka min ka wuce da ni. A lokacin da ya mai wannan magiya, sai ɗauke shi ya aza shi a kan raƙumi. Suna tafiya, sai ya ce mai, ake halan bakon wannan hanya kake? Ya ce eh. Ya ce to ai ga wata hanya nan ta fi sauƙi. Ashe ita wannan hanya mugunya hanya ce, idan aka bi nan ake halakar da jama'a. Ɓarawo ya bi da shi a nan.
Sun kai tsakiya hanya kawai sai ya taso, ya cire takobinsa, ya ce, "To lalle yau zan ƙare da kai kuma in kwashe dukiyarka." Ya ce, "Ya haƙuri, in baka, in ainihin baka dukiya in koma da rayuwata." Ya ce, "A'a, sai dai zan kashe ka kuma in ƙwace dukiya." Ya ce, "To ka bani dama in yi sallah raka'a biyu." Ku duba ku ga, a cikin irin wannan yanayi zukatan bayin Allah masu jin tsoron Allah sukan takan koma ga Allah. Bai yi tunanin cewa ɗan fashi yana iya kashe shi ba. Da a ce irin yanzu ne, kidnapper ya kama wani, ya ce, "To ni zan kashe ka saboda baka da kuɗi." Ya ce, "Ba ni dama in nafila raka'a biyu." Ga su tunaninsu shine Allah, ba abin da yake hannun mutane ba. Ba su ganin wani na iya kashi in ba Allah ba. Allah ɗaya suka tabbatar da cewa kashi da rayuwa da mutuwa duk suna hannun Allah. Don haka ya ba shi dama, ya ce, "Ci gaba da yin nafilarka, ai ba wani abu, gaggauta yi saboda in ƙare da kai in wuce." Raka ta farko ya kabbarta, bai iya cewa komi ba saboda tsoro. Amma raka'a ta biyu sai tuna faɗin Allah, "Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a." Ya ci gaba da nanatawa. Kamin ya ƙare sallah sai ji kura ta turnuƙe. Ko da aka ƙare sallah, wato sai ya ga wani mutum cikin rawani akan wani ingarman doki yana mai da takobi daga cikin, yana mai da shi cikin kube. Ya tambaye shi, "Kai wani irin mutum ne?" Ya ce, "Ai shi ba mutum ba ne, mala'ika ne. Allah ya aiko shi saboda ka kira Allah, shi yasa ya karɓa maka, ya aiko ni don in kawo ma gudunmuwa." To kun ga wannan da tami ya samu wannan, ba ta hanyar sallah ba, ta hanyar sallah. Annabi Salih alaihi salam, lokacin da al'ummarsa suka zo suka matsar da shi, suka ce, "Lalle sai ka hitar muna da taguwa daga cikin wannan dutse sannan za mu imani da kai." Ba yi komi ba illa ya kabbarta ya yi sallah. Ya kabbarta ya yi sallah. A cikin sallar nan, yana ƙara sallah, sai Allah ya sa falallin dutse ya fashe, taguwa ta fito daga ciki. Kun ga duk wannan yana nuna irin yadda annabawa suke koma ma Allah. Lokacin da za a je yaƙin Badar, manzo Allah yana damuwa, yana sallah, yana sujuda, yana ya ƙara sujuda, yana addu'a, yana tashi yana addu'a, yana roƙon Allah don Allah ya kawo ɗoki kada ya zamo a hallaka waɗannan jama'a wanda su kaɗai ne masu bauta Allah a bisa doron ƙasa a wannan lokaci. Da haka, ya ku bayin Allah, sallah wato wata hanya ce wadda bawa ke samun sauƙaƙa masa musiba da samun kuɓuta daga fitina da kuma samun kusanci da muradu ne a wurin Allah. Ya ku bayin Allah, manzo Allah ya faɗa a cikin wani hadisi yake cewa da a ce akwai wata ƙorama bakin ƙofar ɗaya daga cikin ku mai yawan ruwa, wadda kuma mutum yana yin wanka so biyar a cikin yini, akwai wani datti da zai saura ga jikinsa? Sahabbai suka ce babu wani datti da zai saura daga jikinsa. Sai manzon Allah ya ce, to irin wannan su ne kamar salloli biyar waɗanda Allah yake shafe zunubi ta sanadiyarsu. Wannan nuni ne zuwa ga fa'idar sallah da kuma matsayinta a cikin addinin Musulunci. Da yawa daga cikin musulmi sun rabkana ga sha'anin duniya, suna ta neman duniya, wato ba ji ba gani, da makamniyar zuciya da idanu makabce. Sun shagaltu game da abin da ya shafi lamarin sallah, sun mance da gidan haƙiƙa, shine gidan lahira da samun aljanna. Sun rafkana daga aiki domin samun aljanna. A cikin irin wannan, wato suka kasance ba su himmantu da sha'anin sallah ba, sannan ba su damu ba da tsayi da sallah. Sai zancen Allah Maɗaukakin Sarki ya gaskatu a kansu cewa wasu mamaya za su zo daga baya su maye gurbin kuku waɗannan sahabbai da kuke nan, su tozarta sallah, su bi son rayukansu, don haka da sannu za su haɗu da azaba ta a ranar alkiyama. Allah ya kare mu. Wannan shine sakamakon wanda suka tozarta sallah, ba su yin sallah kamar yadda aka yi umarni, ba su yin sallah a cikin lokaci, ba su yin sallah da kammale, iyaka suna buga sallah. Ku duba ku ga a gehen duniya, idan mutum ya san cewa in ya kai dukiyar shi ya sa ta wani wuri, to ba a gode ma ƙarshen wannan abin da ya sa dukiyar shi zuwa gare shi. Za ku ga mutum yana hattara, amma mutum ya san cewa limamin nan bai sallah yadda ya kamata, ko kuma wanda ya jagorance su bai yi sallar ne yadda ya kamata ba, amma tare da haka saboda kidahumanci sai ya ci gaba da tafiya, tunda addini ne ya yadda ya asara addini, amma kuma bai yadda ya asara duniya ba. Wannan yana daga cikin taɓewa da kurakuran da masallata suke aikatawa. Allah ya yafe muna. Da yawa wani zai tambaya ya ce, ya Allah maɗaukakin sarki yana cewa haƙiƙa sallah tana hani daga alfasha da mummunan aiki. To mu da muke yi wannan sallah gashi kuma muna aikata miyagun ayyuka, ina sallar mu take? Me tasirin sallar mu a rayuwar mu? Sai sallar mu ta canza mu daga dawowa daga ƙarya zuwa gaskiya? Sallar mu ta canza mu daga zalunci, barin zalunci zuwa ga adalci? Sallar mu ta canza mu daga rashin cika alƙawari zuwa ga tabbatar da alƙawari? Sallar mu ta hana ta ainihin jayar da mu daga ha'inci zuwa wato ainihin yin gaskiya? Sallar mu ta ainihin jawo tunaninmu daga rafkana ga sha'anin duniya, ta mai da tunaninmu daga himmantuwa ga lamarin lahira? Sallar mu ta kusantar da mu zuwa ga Allah? Wanda shi a tambayar da ya kamata mu yi, ba wai ana yin sallah sallah hoto ba. Sallar mu ta jaye muna tsoro na halittu, halitta na iya yi wanda ba Allah ba, kana jin tsoronsa. Sallar mu ta jawo muna cewa Allah yana iya yi biya muna bukatunmu, Allah yana iya yi muna komai. Sallar mu ta jawo muna da cewa idan muna da buƙata ba mu ganin girman buƙata, amma muna ganin girman Allah. Ba mu ganin cewa wannan buƙata tana iya biya saboda wani daban ko wani makhaluki ko wani sababi daban in Allah bai biya ta. Saboda haka wannan shi a muradin sallah. Kuma duk wanda sallarsa bata kaza shi akan haka ba tana da saura, don sallarsa bata cika ba. Sallar shi sai ya zama na wato ta zama mai ta sama masa da wannan matsayi wanda bayan Allah suke bisa. Manzon Allah idan al'amari ya rikincime masa sai ya zabura zuwa yin sallah. Annabi ya ga guguwa ta taso, bai kallon guguwar dan ya san guguwa halitta ce, amma yana kallon wanda ya aiko wannan guguwa shine Allah. Da haka zai koma wurin wanda wannan iko na riƙo guguwar nan yake ga hannunsa shine Allah, sai roƙe shi. Kuma sai Allah ya kurayi wannan, in guguwa ce, in wani bala'i ne, duk abin da ya samu manzon Allah ya zaburar da shi, sai ya zabura zuwa yin sallah. Abu bayan Allah, lamarin sallah lamari ne mai girma, shine lamarin da yake zaburar da rayuwar mumini zuwa ga wato ainihin tunawa da Allah. Zai zauna ya kabbarta sallah, yana karanta karatun alkur'ani, yana tadabburin ayoyin alkur'ani. Idan ya ruku'i yana tasbihi, yana kawo ma'anar tasbihi. In yayi sujuda yana ainihin wato ainihin tasbihi, yana kawo ma'anar wannan tasbihi na sujuda. In ya ɗaukako a wannan lokacin yana tasbihi, yana tunani. A haka dai zai ci gaba da rayuwar shi a cikin sallah har lokacin da zai sallama. Kamar na gaya muku, na ce akwai wani sahabi ya zo ya tambaye manzon Allah, yake ce masa, ya Rasulallah, a fil jannati salatun? Annabi ya ce la, ma fil jannati, ma fi salati fil janna, babu sallah a aljanna. Sai fashe da kuka, dai yana ganin rayuwar shi ta zamo ga banza in bai sallah ba. Amma yau mutane ita ce sallah, ita ce ake ganin cewa wato wani yana ganin babu baƙin cikinsa irin sallah. To duk lokacin da ya zamo ba haka farin ciki, an ce manzan Allah yana farin ciki idan lokacin sallah ya yi, kamar yadda wato ainihin budurwa take farin ciki a lokacin da ake wato shirya ta, lokacin da za a shirya ta ta haɗu da mijinta, yadda take farin ciki mijin da ta kaso an shi ai mata shiri, an kimtsa ta domin tarbon mijinta. Haka manzon Allah yake jin daɗi game da lamarin sallah. Wani lokaci yakan kira Bilal ya ce, ya kai Bilal, arihina biha ya Bilal, ka faranta mun rai da sallah. Zai kira sallah, mutum mu yi sallah saboda mu ji daɗi. Sallah abu ne, wuri ne na jin daɗi wanda babu lokacin da ainihin mutum yake jin daɗi irin lokacin sallah. Wata rana akwai wani babban malami Yana sallah sai aka samu wata tsawa, ana ruwan sama, ta horma masallaci, masallacin da baki ɗaya wato ya ruguje. Amma akwai wasu waɗanda suke kasuwanci kusa da masallacin, su tuni sun gudu, amma shi yana yin sallar nafila cikin masallacin, amma bai sa abin da ke faruwa ba. Lokacin da ya sallama sai mutane suka zo su mai barka, sannan ma'aikatar da kai ne ya ga babu hili a cikin masallaci. Hankali ne ya koma ga sallah. Irin wannan sallah muke jama'a, sallar nafila yake yi jama'a, amma ga abin da yake. Allah ya samu dace. Akwai abubuwa da yawa da wannan huɗu ba ta kunsa, lura da lokaci shi yasa za mu takaita a nan. Amma babban abin da wannan huɗu ba take kunshe da shi na dangane da sallah shine himmantuwa da lamarin sallah. Kuma da sallah muna iya samun kowane irin abu a wurin Allah, muna iya samun kusanci wurin Allah ta hanyar sallah, muna iya samun biyan bukatu ta hanyar sallah, muna iya samun sassaucin masiba ta hanyar sallah, muna iya samun kuranyewa bakin ciki ta hanyar sallah, muna iya samun kariya da tsaro ta hanyar sallah. Da haka in muka koma masalla sai Allah ya taimake mu. Duk wani abu da muka gani, in muka koma masalla ta gaskiya ba, to Allah zai taimake mu a kansa. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. Akwai abin da yake da muhimmanci ya ku bayan Allah dangane da sallah, akwai wurin yin sallah. Shi ma girmama sallah yana daga cikin girmama sallah, girmama wurin da ake sallah. Wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda yake girmama wuraren da ake bauta ma Allah, wuraren bauta, wannan alamu ne na jin tsoron Allah. Da haka ya ku bayan Allah, a kira zuwa ga al'umma, musamman waɗanda suke sallah nan, idan damuna ta kama, musamman wata mai zuwa, lokacin da ruwan sama suka kasance ana yin su babu ƙyaƙƙyautawa, ana samun matsaloli na zubar ruwa da wannan ɗakin yake. Kuma wannan zubar ruwa yana kawo illoli da yawa. Bara ya yi sanadiyar lalacewa fankoki da yawa wanda wannan ɗakin yana tsalala da ruwa. Don haka aka yi shawara cewa babban magani shine a yi ƙoƙari a aza tubalin gini. Alhamdulillah, kowa yake zuwa nan masallaci yana ganin yadda ginin yake. To abu ya tsaya, kamar da Sakkwata suke cewa babu kaya. Kun gane ko? Kaya sun tsaya. To kuma yanzu abin da an nan ana neman kaya ne. To kayan ga kuma ba inda za suna sai gare mu, mu ne za mu taimaka, ko ba haka ba? In tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Ta'awanu. To saboda haka wannan shine abin da ya kamata mu yi. Shi za ka yi shawara ya ku bayan Allah, aka ce dukkan masu sallah in za mu lazimta ma kanmu kowane wata kowa ya ba da alal aƙalla ₦1,000 kowane wata, daga wata sai wani wata. Mun dai san yau ko ga data dai wani cikin yini ₦1,000 ba ta isa ta data. To amma wannan saboda Allah, kuma mu lazimta mu kanmu kowane wata, in Allah ya yarda cikin 'yan watanni kaɗan sai labari. Abin kunya ne yanzu a tirar da mu nan garin Sokoto ana ginin wanga, mutane a filazoji, mutum da kansa zai buɗe filaza ta miliyoyin kuɗi yana yi, amma abin kunya masallacin da yake sallah yana zubar da ruwa. Kuma ya ce ya yadda ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar kenan akwai gyara. In dai Allah shi ya akbar, to duk abin da aka yi mai ta hanyar bauta ta, to shi ya kamata ya zama akbar, ya zama shi ne a abin da za mu himmantu a kai. Da haka in Allah yarda ba wannan satin ba, don gila ina yi magana wannan cewa bai shirya ba, to wani sati don Allah, kuma ba don kowa ba, saboda addinin Allah ya ci gaba, insha Allah mu ɗauki alƙawali kowane wata, farawa daga wannan wata, wani sati mai zuwa insha Allah za mu ba da tamu gudunmuwa insha Allah. Wanda shi ma bai samu wannan ₦1,000 ba, ba wai dole sai ya kai ₦1,000 ba, amma yana iya ba da abin da bai kai haka ba, saboda addinin Allah mu rufa mu kanmu asiri, kuma addinin mu ya ci gaba. Kowa ya zo wurin addini ya ga cewa wannan ba wurin tausayi ba ne, amma sai mu ga ga irin gingima gingima ginan nan da ake yi, Na waɗanda ba ma nan ƙasa suke ba kuma ba musulmi ba ne, wuraren bautansu sun gyara shi da kyau tsaf. Wannan bai zama abin damuwa ba jama'a? Ya kamata ya zama abin damuwa, kuma ya kamata mu sa shi a zuci. Da fatan insha Allah mun yi niyya haka. Ban ji ba jama'a, mun yi niyya? Hai, wannan dai mun yi niyya insha Allah. To Allah ya ba mu iko. Ko kuma a sanadiyar wannan Allah ya buɗa muna arzikinmu, Allah ya yalwanta muna abin da za mu gina abin da ya fi wannan insha Allah. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya, Allah ya taimaki musulunci da musulmai, Allah ya yafe muna zunubanmu, da marasa lafiyarmu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya ba mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.